Abubuwan nan da kake min fa ya fa ishe ni fa. Ya fa ishe ni fa abubuwan nan fa da kake min. Ka takura min a gidan nan wallahi tallahi. Haba dan Allah. Ni fa waye ya ce fa. A waye fa nake fa. Sannan kuma ni ba yarinya karama bace, ka dube ni ka gani, ka san cewar ni ba yarinya karama bace. Ka takura min a cikin gidan nan, bari Umma ta dawo in zauna in gaya mata cewar ka takura min, in mata bayani. Wallahi ba kai ya cancanta a ce ka zamo mahaifina ba. Kawai ka zamo mahaifina ne a kaddara. Ba yadda na iya, ka zamo mahaifina a kaddara, amma ba kai ya cancanta ka zamo mahaifina ba.
Idan banda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki ya ce laqad karramna bani adama alal alamin. Dan adam yana da wata martaba da kima a wajen Allah da yi masa ba. Wallahi yau da kin ga cin kashin da zan yi miki, wallahi da yau da na yaga ki inda baki taɓa zamanin zan yaga ki ba wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare ba ne, ba shashasha ba ne, na san abin da nake. Ko babu sharaɗin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke akai cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ki ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min, ba za ta yi. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Rayuwa ta duniya ashe za mu kai